أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Juma'a, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shi ne yin muwafaka da 20 ga watan biyu, shekara ta 2026. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Masjidu Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul An'am. A jiya mun yi tafsirin ayar farko a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Malam ya karanta mana aya ta biyu amma ba mu fassara ta ba, da haka za mu buƙaci ya sake karanta ayar insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka da karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah ya ce, huwa alladhi khalaqakum min tinin. Allah shine wanda ya halicce ku daga turbaya, ma'ana ya halicci babanku na farko Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga turbaya. Thumma qada ajala, sannan ya rubuta lokacin da kowace halitta za ta ɗiba a rayuwar duniya. Wa ajalun musamman inda, kuma wani lokaci ambatacce a wurinsa, kuma akwai wani lokaci yankakke ambatacce a wurinsa wanda ba wanda ya san shi sai shi, shine wato alƙiyama. Thumma antum tamtaru, sannan duk da haka sai gashi ya ku kafirai tamtaruna, kuna shakka akan abin da zai faru bayan mutuwa, kuna shakka akan saƙon da aka turo manzanni da shi, kuna shakka akan ainihin cancantar Allah da bauta shi kaɗai. Thumma antum tamtarun. Wannan aya da malam ya karanta mana ita, da Allah ce huwa allazi khalaqakum min tin, nan ba wai ana nufin mu ne aka halitta daga turbaya ba.
Ma'ana huwa alladhi khalaqa abakumul awwal Adam alaihi salatu wassalam min tin. Abin da yake nuna haka kuma su ne waɗansu ayoyi da ke cikin Alƙur'ani mai girma, kamar ayar da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin. Ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kun kasance a cikin shakka game da al'amarin tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum min turab, to lalle mu mun halicce ku daga turbaya. Mana mun halicci babanku Annabi Adam daga turbaya. Thumma min nutfa, sannan kuma daga ainihin digon mani. Mana babanku na farko Annabi Adam daga turbaya, sannan ku kuma halittar ku daga ainihin digon mani, kamar yadda waɗansu ɓangarori na Alƙur'ani suka nuna haka wanda ba wannan ba. Misali, Allahu alladhi khalaqakum min
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Wannan ci gaban waccar ayan ne da Allah ya bayani game da halittar Annabi Adam daga turbaya. Sai thumma khalaqana an-nutfata alaqa. Sannan sai muka halitta ainihin digon maniyyi ya koma gudan jini. Thumma khalaqana an-nutfata alaqa fa khalaqana al-alaqata mudghah. Sai muka halitta gudan jini ya koma gudan tsoka. Fa khalaqana al-mudghata idhaman ko? Sannan sai muka ainihin sanya, wato muka halitta gudan jini. Wannan bayan an yi magana akan abin nan, wannan digon mani, sannan gudan jini, sannan kuma tsoka. Fa kasawna idhama lahman. Sannan sai muka lulluɓe wato kasusuwa da nama, kasusuwan muka lulluɓe su da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka mai da shi wata halitta ta daban, ya koma cikakken halitta. Sai Allah ce fa tabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita, ahsanul khaliqin, mafi kyan masu halitta. Allah ran ya karasa mana wacce ayan ne. Akwai aya da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa irin halittar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kamar halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam ne. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab. Allah ya ce lalle misalin halittar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kamar sifar halittar Annabi Adam ne. Khalaqahu min turab. Allah ya halicci Annabi Adam min turab, daga turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun. Sannan sai ya ce masa wato ka kasance, sai ya kasance. Kuma shedan lokacin da aka umarce shi yayi sujjada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shi ma ya tabbatar da cewa ya san sinadarin da aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi shine turbaya. Qala a asjudu liman khalaqta tina, ya ce yanzu zan yi sujjada ga abin da ka halicce shi daga turbaya. Kenan a nan da Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tin, Allah shine wanda ya halicce ku daga turbaya, yana nufin shine wanda ya halicci babanku Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga me?
Turbaya.
Turbaya. Abin da ya nuna haka shine hujjoji da yanzu muka karanta. Thumma qada ajala, sannan Allah sai ya zartar da ajalan, wani lokaci ambatacce ƙayyadajje ga kowace halitta. Wane za a haɗa halittarsa daga lokaci kaza zuwa kaza, za a haife shi, zai rayu daga lokaci kaza zuwa kaza, halitta kaza za ta rayu daga lokaci kaza zuwa kaza. Thumma qada ajala, sannan bayan wannan lokacin, wa ajalun musamman indahu, akwai kuma wani lokaci ambatacce ƙayyadajje a wurin Allah shi kaɗai, ba wanda ya san wannan lokacin sai shi.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce shine lokacin tashin alkiyama. Ba wanda ya san wannan sai shi, sawa'un mala'ika ne ko kuma ainihin annabi. Dalili akan haka shine wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma, ba wannan ayar ba, ayar da yake cewa abin yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma 'ilmuha inda rabbi. Kace ilimin tashin alkiyama inda rabbi, yana wurin Ubangiji na ne shi kadai. La yujalliha li waqtiha illa huwa. Ba wanda yake bayyanar da lokacin tashin alkiyama din sai shi. Thaqulat fis samawati wal ard. Sanin ilimin tashin alkiyama din yayi nauyi ga sammai da ƙasai, ba su kai su riƙe ba. La ta'tikum illa baghta. Kiyama ba za ta zo muku ba face sai ai ainihin wato afki, ba zato babu tsammani, baghtatan. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, har zuwa ƙarshen aya. Wanda wannan aya ta nuna cewa wa ajalun musamman indahu, akwai wani lokaci iyakantacce kayyadajje indahu a wurinsa, wanda ba wanda ya san shi sai shi. Malamai suka ce a nan da Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin amin tinin, Allah shine wanda ya halicce ku daga turbaya. Suka ce ya nuna cewa kenan wanda ya wannan aikin yana da iko ya sake mai da halitta kamar yadda ya farar da ita. Yana da iko ya mai da halitta kamar yadda ya farar da ita. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratu Yasin, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Shin dan adam baya gani ne? Bai sani ba ne cewa mu muka halicce shi daga dugon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi shi dan adam din yana jayayya da Allah, mubin kuma jayayyar a fili. Wa daraba lana masalan, yana buga mana misali cewa ya za a yi in ya mutu kuma a sake tada shi, ya za a yi kaza kaza. Wa nasiya khalqahu, ya mance farkon halittarsa, ya mance farkon halittarsa. Qala, yana cewa man yuhyil izama, wane ne zai rayar da kasusuwa, wa hiya ramim, bayan sun rududdige, bayan kasusuwa sun saje da ƙasa, wa zai sake har hada su su koma kamar yadda suke, a lulluɓe su da nama? Qul, Allah ya ce kace yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, wanda zai yi wannan aikin shine wanda ya samar da su a farkon lamari. Ha, yin abu da ƙara gyara shi da inganta shi, wanne fi wahala?
Yinsa.
Yinsa. To shi a wurin Allah babu wani abu mai wahala. To inda a ce ma za a yi mamaki, ai sai a yi mamakin ya aka yi aka samar da abu, ba wai a rinka mamakin ya za a yi kuma bayan ya mutu a dawo da shi kamar yadda yake a da ba. Kun fahimta? Yasa Allah wani waje yake cewa game da waɗanda suke musun za a tada ainihin halittu bayan sun mutu, yake cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shine ya farar da halitta kuma shi zai mai da ita kamar yadda take a farkon lamari. Wa huwa ahwanu alayhi, kuma mai da halittar da kuma yadda take a da ya ma fi sauƙi a wurinsa. Mana duk da Allah komai mai sauƙi ne a wurinsa, don da akwai abu mai sauƙi babu kamar mai da halitta bayan ta mutu sama da ainihin kirkiranta a farkon lamari. Kun fahimta? To sannan Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Ina mun fassara wannan aya. Malamai suka ce sannan wato farar da halitta da kuma ɗauki rayuwarta bayan wani lokaci yana nuna maka Allah yana da ƙudura akan komai. Shi yasa Allah ya rinka buga mana misali da waɗansu abubuwa da muke amfani da su don mu sake samun nutsuwa, imanin mu ya ƙaru game da ƙudurar Allah akan gudanar da al'amuransa. Misali da ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Innal ladhi ahyaha.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Innahu ala kulli shay'in qadir.
إنه على كل شيء قدير.
Yanzu ka je ka duba gonaki ka gani, zaka ga sun bushe, sun ƙeƙashe, haka ne? Allah ya ce wa min ayatihi, daga cikin alamun wato cancantar Allah da bauta, abubuwa da suke nuna cewa lallai akwai mahalicci, annaka taral arda khashi'a, lalle ya kai mai sauraro, ya kai musulmi, ya kai wanda ba musulmi ba ma, annaka taral arda khashi'a, zaka ga ƙasa a ƙeƙashe, a bushe, babu alamar wani tsiro a kanta, ko kuma in ma akwai tsiron ya bushe ƙaraf, ba haka ba? Yanzu duk in ka je zaka ga ciyawu sun bushe, sun yi ja, in dai ba lambu ba. Gonakin da da zaka gansu koraye shar, a yanzu sun bushe ƙaraf. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ya ce idan muka saukar da ruwa akan ƙasar, ihtazzat, sai kaga ta tsatsage, warabat, kuma kaga ta fidda tsirrai. Kowa ya je ya zuba wani abu a cikinta yana neman me ita yi masa aiki, haka ne? Jacob ya je ya binne shinkafa buhu kaza, ya tafi coci kuma yana cewa Jesus kaza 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 kaza, can kuma yana jiran mahalicin Jesus ya masa wannan aiki. Akwai ɗamsul basira da wuce wannan? Kun fahimta? Innal ladhi ahyaha, lalle wanda ya raya ta ita ƙasar bayan da ta mutu, la muhyil mauta, wallahi yana da ikon ya raya matattu. Akwai kamanceceniya wajen zuba ainihin ƙwaya ta abinci a cikin ƙasa da fitowarta da ainihin haɓakarta da kuma nunarta da bushewarta da girbewarta. Ga yadda abin yake. Ƙasa busasshiya da aka saukar da ruwan sama, ko? Shikenan sai ta yi laushi, ta jike. Wannan yanayin ne ya nuna maka cewa za a iya zuba ƙwaya a ciki a ajiye ta, ana jiran wani abu ya fito, ko? To haka ɗan adam haka yake wajen yin aure, sai wanda ya tabbatar ta kai wannan gabar, haka ne? Sai ya aura. Irin yadda za a zuba masara a cikin ƙasa a binne, haka ɗan adam zai zuba ainihin sinadarinsa na maniyyi a mahaifar mace ya yi ajiya, yana jiran natija, haka ne? Irin yadda tsiro zai ɗan kumbura ƙasa haka kafin ka ga ya fidda kai, haka mai ɗauke da wannan ɗigon maniyin cikin zai rinka mai zai fara tashi yana haɓaka. Kuna gane similarities da yake tsakanin wancan da wannan? Irin yadda idan an ɗauki watanni haka za ka ga wato wannan tsiron yana girma, haka cikin ma za ka ga yana
girma.
In ya kai wani lokaci sai ka ga ya fara mai lankwashewa. To haka ciki ma jama'a, sai a fara lissafi yanzu sauran kwana kaza, yanzu kaza kaza. To haka kai ma za ka ga in wannan lokacin yayi, irin yadda mai ɗauke da juna biyu za ka ga tana ta kara kaina, tana ta exercise, haka kai ma daga nan za ka rinka ɗaukan mashin ɗinka kana ta kewaya cewa lokaci ya kusa, kar ɓarayi su abin ba haka ba ne? To haka kuma shi wannan abin da ake jira ya fito ɗin, irin yadda jariri baka san iya irin murnar da kake ba idan an haife shi, haka lokacin da ka dawo da amfaninka na gona gida, haka abin yake? To kuma Bayan wannan lokacin, ina dai an girba abin da ake so a girba. To irin yadda gonar za ta koma ta bushe, haka ɗan adam in ya tsufa zai zama. Kun gane? Idan abubuwan duk suka bushe sai su faɗi mai ƙasa, to haka ɗan adam shi ma ƙarshensa ƙasa ne, kamar yadda farkonsa ƙasa ne.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Jazakallahu khairan. Allah ce minha khalaqnakum, daga ƙasar muka halicce ku. Babanku na farko daga me aka halicce shi?
Ƙasa.
Wa fiha nu'idukum, kai cikin ta ma za mu mai da ku bayan kun mutu. Wallahi jama'a, ku kalli abinci da muke ci, aya ne da ke nuna maka ƙudurar Allah ta fuskar rayawa da kashewa. Ka zuba, ka kwashe, kuma ka mayar ciki. Haka abin yake ba? Daga ciki ya yi halittar farko, kuma ya mai da halittar cikinta, kuma daga cikinta zai sake tada halittar. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasar za mu sake fidda ku a wani karo na daban. Jama'a, kun fahimta? Da haka wannan ya nuna cewa me? Wato akwai kamanceceniya ta fuskar halittar ɗan adam da kuma waɗansu ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki da ya zuba a doron ƙasa domin bayansa su ɗauki izina. Amma duk da waɗannan misalan Allah ce thumma antum tamtarun, sannan sai gashi ya ku kafirai kuna shakka akan al'amarin tashin alkiyama. Lalla duk wanda ya fahimci wannan maganar da kyau, ya kamata a ce ya ainihin bauta wa wani Allah? Ya kamata a ce yana shakka akan al'amarin tashin alkiyama? Wanda ya farar da halitta shine zai kawo ƙarshen ta, kuma shi zai sake tada ita, kuma babu wani abu mai wahala a gare shi. Da akwai halittar ne? Babu, ya samar da ita. To ya za a yi kuma bayan ya rasar da ita kuma ya gagara sake fidda ita? Thumma antum tamtarun, yani thumma antum ba'da hadha tashkuna, wato sannan bayan haka sai gashi kuna shakka, ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, fi qudratillahi ta'ala, game da ikon Allah madaukakin sarki, alal ba'thi ba'da al-mauti, game da tada halitta bayan mutuwa. Ma tashkuna fi wujubi tauhidihi bil ibada duna ghairihi, irin yadda kuke shakka game da wajibcin wato kadaita shi da bauta kuma bayan waninsa. Jama'a, dukkanin wanda ya wato wanda ya wannan aikin shine cancanta a bauta masa. Dukkanin wanda ba shi da iko akan wannan aikin, ko shi waye, bauta ba ainihin haƙƙinsa ba. Duk wani musulmi idan ya kalli duniya kawai ya ga yadda take tafiya, ya zai fahimci wautar waɗanda suke bautawa wani wanda ya halarci duniya. In ya ga yadda take jujjuyawa, zai ƙara fahimtar wautar waɗanda suke kiran waninsa a ainihin kan ƙasarsa. Yanzu ka je ka tsaya a bakin coci, idan sun gama shiriri ta su sun fito, ka yi interview da su cewa kai, wannan cocin, ƙasar da kuka gina cocin akan ta kan nawaye? Nawaye? Na Jesus ne? Zai cewa ka na Allah ne. Wannan saman da take saman ka nawaye? Iskar da kuke shaƙa, waye turo ta? Waye halicce ka? Waye maka kaza? Duk zai ce Allah ne. Amma kuma ga yadda matsalar take, sai gashi suna shakka akan kaɗaituwar wanda ya wannan aikin da bauta, suna kuma shakka game da ainihin zai tada mutane bayan sun mutu. Mu gode wa Allah da ya azurta mu da musulunci. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Na'am, aya ta gaba.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah ya ce wa huwa Allah fis samawati wa fil ard. Kuma shi Allah shine abun bauta a cikin sammai, shine kuma abun bauta a cikin ƙasai. Ya'lamu sirrakum, ya san sirrinku, wa jahrakum, ya san kuma abin da kuka bayyana, wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa.
تكسب.
Wannan ayar akwai gaɓoɓi muhimmai da ya kamata mu tattauna a cikinsu. Yace wa huwa Allahu fis samawati, Bi ma'ana wa huwa al-ma'budu fis samawati, shine abun bauta a sama. Akwai halittu a cikin sama, kuma wa Allah kaɗai suke bautawa. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ce bayi ne masu daraja, la yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigayarsa da wata magana, wa hum, kuma su ɗin, bi amrihi ya'maluna, da umarnin Allah suke aiki, da umarnin Allah suke aiki. Bayi ne waɗanda yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi, suna tsarkake Allah a cikin dare da yini, kuma ba sa yankewa, babu lokacin hutu, babu lokacin ainihin wato da za su yanke daga ainihin yin ibada. Ma'ana mala'ikun Allah bayi ne na Allah, suna bautawa Allah a sama. Wa fil ard, kuma Allah shine abun bauta a ƙasa, shine wanda musulmi ke bauta masa, shine wanda ainihin halittu waɗanda ma ba sa motsi ke bauta masa. Da nassin Ƙur'ani Allah ya tabbatar da cewa hatta halittun da ba su da rai suna bautawa Allah.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu.
تسبح له السماوات السبع ومن تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Wal ardu wa man Wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Walakin la tafqahuna.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Innahu kana haliman ghafura.
إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, ba wai su waɗanda ke cikin samman ba kaɗai, a'a, sammai guda bakwai ɗin nan, wal ardu, da ƙasai guda bakwai ɗin nan, tusabbihu lahu, suna yi wa Allah tasbihi. Tasbihi ba ibada ba ne? Wa man fihinna, da halittun da ke cikin su. Wani zai ce, a to ai ga kafirai nan ba wa Allah suke bauta ba. A za mu zo kansu, su ma akwai nau'in ibada da suke na dole. Dan ibada kashi biyu ne: akwai ibada qahariyya ijbariyya, akwai ibada ikhtiyariyya. Kun fahimta? Za mu yi bayanin su. Yace halittun da ke cikin sama da ƙasa suna ainihin ibada wa Allah, suna tasbihi wa Allah. Sai ya ce wa in min shay'in, wani zai ce to hadda kaza, hadda kaza, hadda kaza. Wa in min shay'in, bi ma'ana wa ma min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi, yana tsarkake Allah, yana nuna cewa Allah shi kadai ya cancanta abota masa. Walakin, sai dai ku, la tafqahuna tasbihahum, ba kwa fahimtar irin tasbihin da suke. Da haka dutsen can yana tasbihi wa Allah, ba ka fahimta ne. Ƙasa tana tasbihi wa Allah. Kai jama'a, ɗakin da fasto yake kwana a ciki yana tasbihi wa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Jama'a, kun fahimta ko? Babu wani abu faci yana tasbihi wa Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar irin tasbihin nasu ne. Innahu kana haliman, lalle shi Allah haliman, mai juriya ne, mai haƙuri, ghafuran, mai kuma yawan gafara. A cikin suratul hajji Allah ya mana bayani filla filla na waɗansu halittu da ke masa sujuda. Yace alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض ومن في الأرض والشمس والقمر
wa man fil ardi wash-shamsu wal qamar wal qamaru wan nujum
والشمس والقمر
wash-shamsu wal qamaru.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والشمس والنجوم مسخرات بأمره.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر. نعم.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض ومن في الأرض والشمس
ومن في الأرض. والقمر.
سبحان الله.
نعم، والشمس والقمر والنجوم.
والشمس والقمر والنجوم والنجوم والجبال.
والجبال. والشجر والدواب.
والشجر والدواب والأنعام وكثير من الناس والدواب وكثير من الناس.
وكثير من الناس. وكثير حق عليه العذاب.
وكثير حق عليه العذاب.
ومن يهن الله
ومن يهن الله فما له من مكرم.
إن الله يفعل ما يشاء.
إن الله يفعل ما يشاء.
Allah ya ce alam tara, shin baka sani ba, baka ga anna Allah, lalle Allah, yasjudu lahu, yana sujjada a gare shi, wa Man fis samawati, halittun da ke sama, wa man fil ardi, da wanda ke ƙasa, washamsu, rana ma na sujjada wa Allah.
من في السماء.
Hadisi sahihi ma ya nuna haka, rana tana sujjada wa Allah. Wal qamaru, wata na sujjada ga Allah. Wan nujumu, taurari na sujjada ga Allah. Washajar, itatuwa gaba ɗayansu, kowace irin bishiya na sujjada ga Allah. Waddawabu, dabbobi karankaf, da haka har akuyar gidan fasto tana sujjada wa Allah, shine baya masa. Ita tana yi wa Allah, shi kuma yana yi wa Jesus. Kun fahimta? Waddawabu, sannan wa kathirun minan nas. Ay alqur'ani akwai hikima jama'a, da kuma da yawa daga cikin mutane. Kenan akwai wanda daga cikin mutane din ba sa sujjada wa Allah, to su ne waɗancan. To amma duk sauran suna sujuda ga Allah. Ma'ana su wanda ba sa sujjada ga Allah din, abubuwan da suke amfani da su a gidajensu suna sujjada ga Allah. Sai Allah ya ce wa kathirun, kuma da yawa, haqqa alaihi al'azab, kalmar azaba ta zama tilas, ta zama wajibi, ta tabbata a kansu. Sai Allah ya ce wa man yuhinillah, dukkanin wanda Allah ya wulaƙanta shi, fama lahu min mukrim, ba mai daraja shi. Haka ne. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abin da ya ga dama. Jama'a, wannan ayar ta nuna halittun Allah hatta waɗanda ba sa motsi suna sujjada ga Allah, suna ibada wa Allah. To jama'a, hatta su kafiran akwai wani nau'i na ibada da suke wa Allah na tilas, ko sun so ko ba su so ba. Sheikhul Islam Al'allama Fauzan rahimahullah ta'ala da ya zo sharhin littafin Al'ubudiyya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a lokacin da yake magana kan ibada, ya ce ibada kashi biyu ne. Akwai ibada ikhtiyariya, ibada da shi mai ibadar shi ya zaɓi yayi. Yanzu sallar da muke zaɓa muka yi, ko azumi da muke da ikhtiyar ɗinmu ne, da zaɓinmu ne. Salati da karatun alƙur'ani da tasbihi da kaza da muke, zaɓinmu ne. Wannan ita ce ibada ikhtiyariya. Akwai ibada ijbariya qahriya, ibada da dole sai mutum yayi, qahriya, tilas sai yayi. Wannan sai ka koma ma'anar ibada a lugha. Me ma'anar ibada a lugha? Al-khudu' wa tadhallul, ko mutum ya miƙa wuya ya kaskantar da kai, shine ma'anar ibada a lugha. To shikenan, yanzu idan Allah ya jarrabi Jacob da rashin lafiya, ya isa ya ce ba zai ba? Na'am, dole yayi. Kaga ibada ce qahriya ijbariya.
Da zaɓi.
Kun gane maganar kuwa? Wannan bai da zaɓi a kai, dole yayi kankan da kai. Mana yanzu da zaka tambaye shi, waye ɗora maka, waye jarrabe ka da wannan rashin lafiya, wa zai ce?
Allah.
To amma wa zai yaye maka? Kuma sai rinka kiran wancan.
Kun gane maganar kuwa? Idan ciwon ya tashi sai ce Jesus. To amma da zaka ce da zai lafa ka ce kai wane ne ya dora maka wannan, sai ce wa? Allah. Kun gane tsamsul basira, batan basira? Wannan ita ce ibada ne qahariya ibariya. Sannan idan da yana da kuɗi sai Allah ya haɗa shi da karayar tattalin arziki, ya isa ya ce shi ya fasa? Ya ce a shi dole ya zauna a yadda yake a haka a mai hali, bai isa ba. In ya ce ya talauce, dole ya talauce. Yasa Allah duniyar gaba ɗaya kalla ya ce dukkan su mabukata ne, sawa'un kai musulmi ne ko kafiri. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ya ku mutane, ya ku mutane, kowa ya shiga ciki. Antum, ku gaba ɗayan ku, alfuqara ila Allah, mabukata ne a wurin Allah. Bukatan ne ma ta sa kaga Jacob da Joseph da kaza a asibiti, bukatan ne ta sa ka gansu sun tafi gona, bukatan ne ta sa kaga sun tafi kasuwa. Haka ne? Nema suke a wurin su. Wallahu, shi Allah, huwal ghani, shi kadai ne mai cikakkiyar wadata, alhamid, kuma godadde. Jama'a kun fahimta? Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Allah shine abun bauta bisa cancanta a cikin sammai da kuma a cikin ƙasai. Sai ya ce wannan ayar ma'ana ta dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine abun bauta a sama kuma shine abun bauta a ƙasa. Wa huwa al-hakimul hamid. Haka ne?
Haka.
Kuma shine gwani wanda ya cancanta a ainihin gode masa. Sai ya ce ya'lamu sirrakum. Allah ya san sirrinku, abin da kuka yi tsakaninku da junanku. Maganar da na yi da Malam Khalid, maganar da Malam Yahaya yi misali da Malam Sunusi, su kaɗai, mu kaɗai, ba sirri ba kenan? To Allah ya sani. Wa jahrakum, kuma ya san abin da kuka bayyana. Yasa Allah ya ce wa in tajhar bil qawli
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana magana ko ka ɓoye ta, to ka sani fa innahu, lalle shi Allah, ya'lamu sirra, ya san abin da aka yi na sirri, wa akhfa, kai ya ma ya san abin da ya fi sirri ɓuya. Malamai suka ce matakan maganganu guda uku ne. Akwai aljahru, akwai asirru, akwai sirru sirri. Aljaharu shine irin abin da yanzu muke, ba kuna ji ba? Asirru shine maganar wane da wane, wanda wataƙila suna gurin amma saura ba sa sanin me ake cewa. Akwai akhfa min sirri, shine sirru sirri, abin da yafi sirri ɓuya. Yanzu kaga a yanzu haka muna cikin tafsiri ne ko? Nan da wataƙila minti 5 za mu tsaya. To yanzu abin da zai faru a minti 5 ɗin nan, na sani?
Ina.
Malam Khalid ya sani?
Sani.
To Allah ya sani. Kaga wannan ya fi sirri ɓuya. Dan sirri kun san abin da kuke tattaunawa. Shi kuma akhfa min sirri ko sirru sirri zai faru ne nan da 'yan mintuna ko baka sani ba. Yau ɗin nan zaka yi wani schedule, gobe daga ƙarfe kaza zaka kaza, sai Allah ya turo wani abin da zai rugurguza wannan schedule ɗin naka. Gobe zaka tafiya ko sai a turo maka mahaifinka Allah ya masa rasuwa ko mahaifiyarka ko kaza kaza, ko kaga wannan lissafin naka yayi me? Ya wargaje. To Allah ya san wannan, shine sirru sirri. Yasa a cikin suratul Hadid ya ce ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai, kuma wa ya'lamu ma tusirruna, ya san abin da kuke sirrantawa na magana, wa ma tu'linuna, da abin da kuke ainihin bayyana. A cikin suratu Hud yake cewa ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu min. Ku saurara, suna karkatar da kirazansu kafirai ko munafukai, liyastakhfu minhu, wadan su kuya daga gare shi. Wadan suka ce dan su kuya daga manzan Allah kar ma ya gansu. Wadan suka ce dan su kuya daga saƙon Allah madaukakin sarki kar ma su saurara. Sai Allah ce ala, ku saurara, shine yastaghshuna thiyabahum, ko lokacin da suke lulluɓe kawunansu da tufafinsu lokacin da za su kwanta. Ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, ko ya san abin da kuke sirrantawa da abin da kuke bayyanawa. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle shi Allah masani ne ga abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zukata. Waɗannan ayoyin sun nuna mana me?
Allah ya san abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana, babu wani abin da yake ɓuya wa Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce mabuɗan gaibi karankaf a wurin Allah suke, ba wanda ya san su sai shi. Ya san abin da yake kan tudu da abin da ke cikin teku. Babu wata ainihin wani ganye da zai faɗo daga wata itaciya face Allah ya san da ita. Babu wani ƙwaya da ke cikin ƙasa wanda aka binne face Allah ya san da ita. Babu wani abu busasshe, babu wani abu ɗanye ko busasshe face yana nan a rubuce a cikin littafi mubin, shine Lauhul Mahfuz. Yana nan a rubuce, Allah madaukakin sarki ya san da shi. Dan haka ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Ya san abin da kuka sirranta da abin da kuka bayyana. Sai ya ce wa ya'lamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa. Ƙarshen ayan nan ga duk mumini idan yana tadabburi na Alqur'ani zai rinka kiyaye dokokin Allah a lokacin da ba wanda ke ganin sa. Mana ka san Allah ya'lamu ma taksibun, ya san abin da kuke aikatawa. To duk lokacin da ka samu kanka daga kai sai kanka din, in ka tuna cewa wa ya'lamu ma taksibun kuma ya'lamu sirrakum wa jahrakum, to zaka ji tsoron sa. Kun fahimta? Wannan ayar akwai fassara da ‘yan bida'a suke mata wanda ya saba da irin wannan fassarar da malaman sunna suka mata. Za mu ambace ta a gobe insha Allah, mu bayanin ta, mu kawo da shi ɗin da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu. Saboda idan har ba a fahimtar da mutane haka ba, za su ɗauki wata muguwar aƙida da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ko'ina. Kun gani? Kun fahimta? Suna cewa wa huwa Allah, shi Allah dai shine fis samawati a cikin sama, wa fil ardi kuma shine a cikin ƙasa. Haka yana sama yana ƙasa. Yana ko ina kenan ko? Haka suke fassara ta. To alhali kuma wannan ya saba wa fassara irin ta magabatan mu. Abinda kullun yake rudar da ma'abota bid'a shine ya za a ce Allah yana sama da komai kuma wai yana tare da shi. Kun san haka ayoyin Qur'ani suka nuna. Allah yana sama, amintum man fis sama, kuma yana tare da kowa, wa huwa ma'akum a wani waje, aina ma kuntum. Wai za ka hada wannan? Akwai yadda za ka hada su in dai ka san abin da kake. Ko? Shine yana sama, ya san kuma abin da ke faruwa a ƙasa, yana ji, yana gani, yana tare da abin da iliminsa. Ba wani abin da yake ɓuya masa. Haka ne? Kafin mu zo wannan gabar jama'a, wata ina yake?
A sama.
Akwai garin da ba wata? Akwai? Wata ba a sama yake ba?
A sama.
Akwai garin da ba wata?
Babu.
Ma'ana akwai garin da in ka je wata baya tare da kai?
Babu.
To amma wata khaliki ne ko makhluki? Makhluki ne. Shi ma halittarsa aka. To ya za ka fahimci cewa wata yana sama da kai kuma yana tare da kai, ka kasa fahimtar mahalicinka yana sama da kai kuma yana tare da kai. Wannan shi ne abin da malaman aƙida suka ce. Wannan halitta ce ka yadda tana sama da kai kuma tana tare da kai. Dan me ba za ka yadda mahalicinka na sama da kai kuma yana tare da kai ba? Jama'a kun fahimta?
Na'am.
Gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi daga kan wannan aya. Abin da muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.